Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa, haka ne?
Gaskiya.
Wai wasa ne mai kama da faɗa, haka ne?
Gaskiya ne.
To kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yanzu ma da kuma gobe da jibin Allah ya kai mu da ni za ku kasance. Ga mu tare da Shagon Ɗan Asibi, ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa, wanda ake gani ya ɗan addabi jamawa da kudawan dambe a garin Maraban Nyanya. Shagon Ɗan Asibi, ka gaida 'yan kallo kudu, arewa da Gurmaɗa. Ka ɗaga murya.
Assalamu alaikum. Sufotan Gurmaɗa, Jamus Kudu. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, ina ma kowa fatan alkhairi.
Wai me ma asalin sunan Shagon Ɗan Asibi ne?
Asalin Shagon Ɗan Asibi.
Eh.
Sunana Shafi'u.
Daga wanne gari kake?
Koko.
Koko jihar ina ne? Kebbi ne ko Neja ne ko ina ne?
Kebbi.
Kebbi ne?
Eh.
Wace ƙaramar hukuma, ƙaramar hukumar Suru?
Suru, eh.
To Shagon Ɗan Asibi, ga ka gani. Jiya Allah ya sa ka yi dambe a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, damben ₦100,000 kai da Bahagon Autan Mamman. Kuma Allah ya ba Bahagon Autan Mamman nasara a kanka, damben ₦100,000. Wai ma kafin tsunduma cikin wannan shiri, zan so ka gaya wa duniya, wai da kai da Bahagon Autan Mamman, gaskiya da gaskiya, nawa da nawa kuke?
Gaskiya lokacin da na zo nan ya buge ni, ban buge shi ba. Ina zuwa nan gidan kuma Allah ya bani sa'a kan shi, ran Lahadi na buge shi. Ba mu ƙara dambe ba, mun yi dambe ya kai uku. To mun ƙara yin dambe ya buge ni, sai jiya da ya buge ni, 3-1 muke gaskiya.
Kuna 3-1 kenan? A ina ya fara buge ka?
A Lagos ya fara buge ni.
A Lagos ya fara buge ka?
Eh.
Shagon Ɗan Asibi, kai kuma a cikin jama'an a nan garin a Maraba, da wa ka ci wanda kake gani shine dan fusata arewatawa, yan kallon su da yan damban?
To ɗan yalo ne kawai, ɗan yalon tula ne kawai. Sai Bahagon Ramadan.
Ka buge ɗan yalo tula, ka buge Ramadan, Bahagon Ramadan?
Eh.
Shagon Ɗan Asibi, jiya kun yi dambe. Wai damun ka kwana da shirin wannan damban ne ko kuma baka kwana da shirin wannan damban ba da kuke da Bahagon Autan Mamman?
Wallahi ni kwata-kwata ban san da damben ba, kwata-kwata wallahi ban san da damben ba. Sai bayan kawai mun zo, har ma na ba wani dambe, muna batun za mu ɗaura hannunmu, sai na ga Ɓamɓarewa ya shigo ya ce mana za mu yi damben 100,000. Ni ma abin yawon mamaki. Dan an tambaye ni ma, mutane sun tambaye ni da yawa, za mu yi damben kuɗi tun daga gida. Na ce gaskiya ba mu da damben kuɗi. To sai bayan kuma na zo nake jin an ce bayan ma mun kawo gari har ma na samu dambe, ake cewa gaye gaye za mu yi damben 100,000, amma ni ban san da damben ba gaskiya.
To kenan in na fahimci Shagon Ɗan Asibi, kaman ba bai shirya damben ba kenan. Baka shirya ba?
Gaskiya ban shirya ba don ban san da damben ba.
To misali inda Shagon Ɗan Asibi ya shirya, kila ba wannan labarin za a yi ba kenan.
A gaskiya. Insha Allah. Gaskiya ne, dan ni wallahi kwata-kwata ban san da damben ba. Ban ma san za a yi ba.
Yanzu Shagon Ɗan Asibi, ranar Ladi mai zuwa ko kuma kafin Ladi, wa Shagon Ɗan Asibi yake so dan bata haɗa shi da shi na kyauta ko na kasuwa, ɓangaren kudu ko kuma ɓangaren Jamus?
To kaga 'yan dambe sun zo, ko da kowa ta haɗa insha Allah za a yi.
Ai kila akwai wanda Shagon Ɗan Asibi yake ya ɗan jira damun a zuciya, ba wai jira na haushi ko wani abu, wanda damun kana son dan bata haɗa ka da shi na kasuwa ko kuma na kyauta, kai na kasuwa ko na kuɗi.
Gaskiya to ni in ba ma wannan da ya buge ni ba gaskiya, Bahagon Autan Mamman shi dai nake so in Allah ya so ya yarda.
A ƙara maimaitawa?
A ƙara maimaitawa in Allah ya so ya yarda.
Kana ganin an maimaita za ka kawo shi kenan?
Da yadda Allah.
Yanzu Shagon Ɗan Asibi, ɓangaren Gurmaɗa kake. Wane ne wanda kake gani cikin arewa? Kana da mai gida?
Ina da mai gida.
Waye sunansa?
Shagon Ɗan Ashibi. Ni shagon Ɗan Ashibi.
Kai shagon Ɗan Asibi.
Eh.
Wane ne kake ga ina dambe har yanzu ko kuma ya daina dambe?
Yana dambe, yana ma nan zuwa insha Allah, kafin da an ci wannan Lahadin, Lahadin mai zuwa ajona yana nan zuwa.
Zai shigo nan garin kenan. To yanzu misali, banda shagonka, banda shi Shagon Ɗan Asibi din, a cikin Gurmaɗa wane ne kake ganin wani ba'are ya yi maka, ya buge maka a cikin 'yan damben Gurmaɗa gwanaye, ko abokinka ko wani gwaninka ko wani mai gidanka ko wani abokin mai gidanka, wanda kake ganin Ya kamata a ce ka ɗaukan masa fansa ko da ko ba a nan garin yake ba?
Gaskiya mutum ɗaya ne, Silaka.
Wane ne? Salaka Bahagon ɗan Najeriya?
Eh.
Waye Salaka ya buge maka wanda kake jin yanzu kana son da mata haɗa ka da shi?
Gaskiya ya buge mai gidana.
Wane ne mai gidanka?
Shagon ɗan Ashibi. Bayan ya buge shi kuma ya buge abokina.
Wane ne?
Naziru Shagon Bahagon Autan Cindo.
Bahagon Autan Cindo?
Eh.
Yanzu kenan da a ce ɓamɓarewa zai gayyato Salaka wannan ladi ɗin mai zuwa ya ce a samu ka damba da shi, babu fargaba kenan?
Insha Allah ba fargaba, dan dama ana yi.
To ɓangaren shi ba shi wannan Salaka ɗin akwai kisa tsakanin ka da shi kuma ba ka taɓa buge shi, bai taɓa buge ka ba?
Gaskiya bai taɓa buge, damben mu ya haife ba kisa, ba wanda ya taɓa buge Ba wanda ya taɓa buge kowa.
Ba wanda ya taɓa buge kowa? Yanzu ɓangaren kudu su kuma wane ne kake so dan ba ta haɗa ka da shi a ɓangaren kudu ko da ba a wannan gidan yake ba?
To a kudu ma waye? A kudu ai babu.
Ka buge kowa?
To wane ne?
Ka tuna dai.
Gaskiya akwai mutum ɗaya.
To wane ne?
Zazu.
Zazu ya buge ka ne ko kuma ya buge maka aboki ne? Ko ya buge maka wani mai gida?
Mun yi damben kuɗi da shi, na buge shi amma ba a ban kisan ba. Safiya ta waye kwana biyu muka yi dambe ya buge ni.
A ina aka yi wannan damben?
A Diye-Diye.
A Diye-Diye?
Eh.
In wannan Shagon Ɗan Asibi, kai ne ka taɓa damba da Zazu wanda Zazu ya yi rauni?
A ba ni bane.
Ba kai bane?
Ba ni bane.
Da ana kiran kawai mai ƙarfin Alizuma, haka ne?
Autan Alizuma.
Autan Alizuma.
Eh.
Me yasa yanzu ka canja ka koma ka dawo Shagon Ɗan Asibi bayan ga sunan ka wanda kila ana ganin shi duniya ta san ka da shi Autan Alizuma?
To gaskiya ni ko da nazo a Diye-Diyen ma Shagon Ɗan Ashibi nake. Kawai da ganin yanayin ƙoƙari na ne yake gani kawai sai mai shi na autan shi.
Sai mai da kai Autan Alizuma.
Eh.
Yanzu a wannan harka ta dambe a Gurmaɗa ko kuma Jamus ko kuma Kudu, wane ne Shagon Ɗan Asibi saboda irin ƙoƙarinsa a dambe? Bara mu fara da ɓangaren Jamus wanda ba gidanka ba. Wane ne kake so kaga ka zama kamar sa saboda bajintarsa a dambe da irin ƙoƙarinsa? Ka san shi ɗan dambe in kana da ƙoƙari ko da ba gidansa kake ba, ka san yana da ƙoƙari. Wane ne kake so kaga ka zama kamar sa a ɓangaren Jamus?
Gaskiya Ramadan.
Ramadan.
Eh. Gaskiya yana ban shawa gaskiya, yana da ƙoƙari gefen wannan gefen dambe gaskiya ba ƙarya.
Saboda Bara mu je ɓangaren kudu, wa kake so kaga ka zama kamar sa a ɓangaren kudu?
A kudu?
Eh.
Yar Mage.
Yar Mage?
Eh.
To Gurmaɗan kuma wa kake so ka zama kaga ka gada wanda kake ganin cewa ya ƙwato wa Gurmaɗa 'yanci a harkar dambe?
Akwai su da yawa.
To ba ni guda biyu.
Akwai Bahagon Mai Takwasara. Akwai Mai Takwasara.
Ka manta da Sarki Garkon Cindo?
Eh. Gaskiya ne, akwai Rodi. Ai shi sarki mai tuta uku kenan.
Shagon Da Asibi, na san harkar nan ta dambe, dambe an ce wasa ne mai kama da faɗa kamar yadda na faɗa a gabatarwa. Na san buge ka ba zai sa ka ji ka karaya ba. Haka ne? Ko kuma ka karye tun yanzu ka gaya duniya ka karaya?
Karaya. Faɗuwa ai zuwa take yi. Kafin in faɗi na ai nawa na yi. Kafin in faɗi nan. Sai jiya ne fa shekaran jiya. Tun fitowa ta fa sai jiya ne ma na faɗi tun kafin ma a ce sallah
Wai an ga jamawa jiya da aka buge ka suna kwabo da mashin, wasu ma suna kwanciya a ƙasa, wasu ma suna zuba ruwa a ƙasa su sha. Wai menene ya zafi haka ne?
Sun san ɓadda da na yi musu ne shi yasa.
Shagon Da Asibi, menene fatanka a harkar dambe? Meye fatanka? Me kake meye fatanka?
Gaskiya ni yanzu fata na guda ne. In na samu in taimaki iyayena, in gani ma na yi aure.
Wai baka da aure?
Ba ni da aure.
A to ba an ce akwai wata annan wacce ta ɗan liƙe maka?
Babu gaskiya, babu.
Ba ta liƙe maka?
Babu.
Yanzu aure kake so kai?
Yanzu insha Allah da amma ajo zan je gida aure zan yi Allah.
Okay, akwai a gida kenan, tana nan tana jira, ta kafa ta tsare.
Already akwai ta insha Allah.
To Shagon Da Asibi, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu, amma na manta da wata tambaya. A cikin makaɗa, Shagon Da Asibi, wanne makaɗi ka fi jin daɗin kiɗansa wanda in ya taso Shagon Da Asibi, Shagon Da Asibi na ji kamar ya shiga ƙasa, ya bugi ƙasa ta tsage ya shiga saboda ƙarfi?
Gaskiya Baba Labaran ne.
Ɗan Gwamba.
In dai zai ɗauko waƙar ɗan Ashibi, gaskiya ko bana da niyyar yin dambe, gaskiya sai na yi dambe. In dai ya ɗauko wannan kiɗan, to gaskiya jin nake ni ban ma iya riƙe kaina, gaskiya sai na yi dambe.
Sai ka yi dambe.
Gaskiya.
Ka taɓa hawa Zara a dambe?
Ina hawan Zara.
Kaman waye kake ganin in ka hau shi ka hau Zara a dambe?
In na hau inda ai na hau Zara. In na hau Bahagon 'Yan Sanda, na hau Zara.
Alasan kenan?
Bahagon 'Yan Sanda.
Asalin Bahagon 'Yan Sanda din.
Mai gidan shi a daidai an yi, har na kuɗi an yi.
To masu kallo, Shagon Da Asibi kenan. Kun ji dai ya ce aure yana nan tafi, yana hanya, kuma ajo kawai ke so a yi masa a wannan gidan dambe domin ya tafi ya lallaba, ya je shi ma ya kama kansa kamar yadda mu muka kama kanmu. To Shagon Da Asibi, mu ne maka fatan alkhairi. Ka gaida Gurma da yan kallo masu gidajen ka. Ina so ka ambaci suna.
Ina gaida mai gida Kashi Ankari, ina gaida mai gida Murtala. To sauran ba sun
Kila wasu ma sun dan shige maka. To ni dai na baran auri bakinka da kowa da kowa, da irin su Alhaji ya Kashi Ankari, irin su mai shi mai gidan naka Murtala, dan sarkin Gwanduko, da irin su Usman Osho, da irin su Alhaji Siraja Ɗakin Gari, da irin su Farfesa Kawoje Uba, da irin su kai ga sunan su Alhaji su Usman Sokoto, su ga sunan dai ba ma su irguwa. Gurmaɗa, shugabannin Gurmaɗa da matasa supporters na Gurmaɗa, na ari bakin Shagon Da Asibi, muna gaida ku ɗaya bayan ɗaya. Wanda ma ya zuba mu ambaci sunansa ba, ba mun manta Shagon Da Asibi ya manta da shi ba ne, yana gaida shi kuma yana buƙatar ku taya shi addu'a a duk lokacin da zai fafata dambe. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ku bi tashoshin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram. Tashar mu ta Facebook, masu laliban mu a ita, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka kuma masu laliban mu a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu laliban mu a Instagram da TikTok za su lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka masu laliban mu a X, wato Twitter kenan, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin wannan ƙayatattun wasanni na dambe da kuma firarraki. Shagon su ka gaya musu su subscribing, su following domin samun irin firarrakin ku.
Gaskiya ne. Ina da gaida masoya, duk mai son ya ga wasannin dambe ya bi TV waye.
Matatar Gaskiya da
Matatar Gaskiya da TV.
Damben Mazaje TV.
Damben Mazaje TV.
To masu kallo, To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kowa ban ƙyale kowa ba.
Shagon Asibi, muna godiya.